Gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina.
Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake karanto maka littafi mai suna Gidanmu, mallakar Jamila Umar Janar. Daga gidansu gangarawa yayi can ƙasan layinsu, bai tsaya ko ina ba sai ƙofar wani shago mai ɗan girma inda aka rubuta "Da kuɗi ake neman kuɗi ta Lauren Center" a babban allon da ke kafe a ƙofar shagon. Yana tsayawa ya zura hannu cikin aljihun baƙin wandon da ke jikinsa, ya zaro tabarsa da makunninta, ya kunna ta, ya busa, ya fesar da hayaƙi cikin shauƙi kafin ya danna hon ɗin mashin ɗin kamar zai fasa wa mutane dodon kunne. Shigowarsu shagon kenan, yana duba yaransa da kuma sallamun wasu ɗinkuna da zai basu, yana da lakca ƙarfe 10. Cikin makaranta zai shiga, yana cikin yi ma babban yaronsa Awwal magana suka ji wani gigitaccen hon ɗin Imran ya cika musu kunne. Dafe kai yayi lokaci ɗaya ya juyo yana kallon ƙofar wajen, inda suka haɗa ido suna kallon juna. Ƙaramin tsaki ya ja kafin ya juya yana kallon Awwal ya ce, "Dan Allah Awwal, ku yi ƙoƙari ku gama kafin dare. Yau da daddare Hajiya za ta aiko direban su ya karɓa." Awwal ya gyaɗa kai daidai lokacin da Imran ya ƙara danna hon ɗin da ƙarfi. Kansa ya ƙara dafewa cikin takaici ya furta, "Ya ilahi." Awwal da ke dariya ya ce, "Oga, sai fa ka fita. In ba haka ba zai ci gaba ne, ka san halin kayanka." Ya ƙara faɗa yana dariya. Wani daga cikin sauran 'yan shagon yana kan keke yana ɗinki ya ce, "Imran kenan, abokin oga, ko na ce amini, a yi faɗa a shirya, hukuma sai da lallashi." Yana jin su bai yi magana ba sai ɗan murmushi da ya yi. Ya taka ya fice daga shagon, yana fitowa ya kalle shi yana faɗin, "Kai wai me yasa kake haka ne? Koyaushe ka zo waje sai ka bada alamun ka zo." Imran ya kalli abokinsa Sagir, ya zuƙi tabarsa ya fesar da hayaƙin kafin cikin wata murya mai cike da gadara ya ce, "Da kuɗi ake neman kuɗi abokina, takenka kenan." Ƙaramin tsaki Sagir ya ja kafin ya ce, "Naji, ya aka yi ne, ya jikin Abba?" Imran ya sauke ƙafarsa da ya ɗora saman ƙarfen mashin ƙasa yana faɗin, "Lafiya, hau mu je." Sagir ya wani kalle shi sheƙeƙe kafin ya ce, "Na hau mu je, ina kuma za mu je?" Idanuwa ya sakar mai kafin ya wane mashin ɗin. Cikin dakiyarsa ya ce, "Malam, dalla ka hau mu je na ce ko?" Ya faɗa cikin alamun ya fara fusata, shi ma Sagir ɗin cikin zafinsa ya ce, "Ni kuma na ce na ƙi na hau mu je." Wani wawan harara ya jefe shi da shi kafin ya ce, "Zan je na kai kanka ne domin na yi cinikinsa?" Ƙaramar dariya Sagir ya yi kafin ya ce, "Ina ƙaryarka, wallahi kaina ya fi ƙarfinka." Wani murmushin rainin wayo Imran ya saki kafin ya ce, "Na ji, ka hau mu je kafin raina ya ɓaci." Sagir ya ce, "Mu je ina wai? Ni fa da ka gani nan lakca gare ni, makaranta zan shiga." Imran ya ji kamar ya kifa mai mari cikin muryarsa mai cike da amo da zafi. Ya kalli Sagir yana faɗin, "Za ka hau mu je ko ba za ka hau ba?" Ya faɗa yana tsare shi da jajayen idanuwansa. Sanin halinsa ya sa Sagir ɗin ya taka ya hau bayan mashin ɗin. Dariya Imran ya yi kafin ya ce, "Ja kada ka hau ka gani." Sagir ya ce, "Me za ka iya? Kai dai na yi niyyar hawa kawai malam." Imran bai yi magana ba ya taka mashin suka fara tafiya, gefe ɗaya kuma yana tuƙi yana busan tabansa da ɗayan hannunsa. Sagir na baya ya ma kasa magana. Ganin yana ta tsula gudu yana neman kada su yasa ya tanka. "Kai malam, in ka shirya mutuwa ni ban shirya ba. Faka ni gefe ka sauke ni. Sai ka je ka tari mutuwarka kai kaɗai." Dariya Imran ya saka kamar tabasawa kafin ya ce, "Me yasa kake tsoron mutuwa abokina? Ka manta zaka mutu dolanka." Sagir ya ce, "Na san zan mutu, amma ina burin kafin na mutu na ajiye masu yi min addu'a. Kai daman bana ta kai tunda ka riga ka auri taba ga ta nan a hannunka, baka da matsala." Yana jin sa bai yi magana ba. Ganin sun bar unguwarsu ya sa Sagir ya ce, "Wai ina zaka kai ni ne?" Har ya cire rai da zai magana sai ya ji ya ce, "Gidan su Safiya zaka kai ni." Sagir ya ce, "Safiya? Wace Safiyan kuma?" Imran ya ce, "Safiya Buhari Alasan." Sagir sai da ya dafa kafaɗan Imran saboda razana. Cikin firgici ya ce, "Budurwar ya Yusuf kake nufi?" Ya faɗa yana bayyana firgicinsa. Dariya Imran ya yi kafin ya ce, "Sake ni matsoraci, kada ka sa mu faɗi saboda tsoronka." Sagir ya ce, "Dan Allah mu daina wasa, me zai kai ka gidansu? Ko ya Yusuf ya aike ka?"
Ni zai aika? Imran ya saki ƙaramin tsaki yana faɗin, wa zai aika? Kana shan ƙwaya ne? Ni zan aiki kaina, malam. Sagir ya ce, me za ka je yi gidansu? Imran ya ce, ka nuna min hanyar gidan malam, ba tambaya ta za ka tsaya kana yi ba. Cikin tsoro da fargaba Sagir ya ce, Zurat gidansu yake. Ba tare da ɓata lokaci ba Imran ya take mashin har suka isa Zurat. Ba wanda ya ƙara magana, Sagir ke nuna hanyar gidan. Cikin lokaci sai ga su ƙofar gidan su Safiya, wanda ke ɗauke da ƙaton gate mai ruwan madara. Daga ganin zubin gidan zaka fahimci suna da rufin asiri. Eh mana, suna da shi, mahaifinta Alhaji Alhassan Buhari lecturer ne a BUK da ke nan jihar Kano Dabo. A ƙofar gidan Imran ya faka da mashin ɗin shi. Suka sauka gaba ɗayansu. Lokaci ɗaya ya juya yana bin gidan da kallo, yana wani shafa sajensa. Ganin haka ya sa Sagir ya ce, Imran, me za ka yi a gidan su yarinyar nan? Imran bai magana ba, illa tabarsa da ya ƙara fitowa da ita ya kunna mata wuta, sai da ya busa hayaƙin ya fesar, kana ya sauke kallonsa kan Sagir. Yana faɗin, ba fa wani abu ya kawo ni ba, kawai ka shedi zan mai da kuma umarnin ya yi gaggawa ba ma yayana auren ‘yarsa, in ba haka ba. Sagir da ya zaro ido ya ce, in ba haka ba mene? Dan Allah ka bari, kada ka shiga gidan mutane ka tada wata rigima. So kake ka maimaita mana abin da ya faru a gidan su Asma'u? Ka karya makamanta hannu, daga ƙarshe ba ya Yusuf ka bari da shari'ar ba? Ina amfanin wannan rayuwar da kake saka kanka a ciki ne? Yana jin sa bai tanka ba, idanuwansa ma a lumshe, yana zuƙar taba yana fesar da hayaƙi. Can ya buɗe jajayen idanuwansa yana kallon Sagir, lokaci ɗaya ya gyara tsayuwa yana faɗin, ba zan karya mai hannu ba. Gidanmu fa ya zaga. Ya kira babana mahaukaci, wallahi tallahi kowaye ya nuna ya tsagare ni ya zagi gidanmu ya kuma kira babana mahaukaci, sai na karya shi in ban nakasa shi ba Sagir. Ya ƙara faɗa cikin ɗaga murya, idanuwansa sun sauya launi. Ganin haka yasa Sagir ya sassauta cikin lallashi ya ce, naji bai kyauta ba, amma me ya jawo haka? Imran ya ce, raba yaya na yayi da ‘yarsa. Can you just imagine ya Yusuf na kuka saboda ‘yarsa, kuma sai na je gida na kwanta ina murna? Ina so ya gane ya taɓa ni, wallahi zan mai gargaɗi, in ya ji ruwansa, in bai ji ba jikinsa zai gaya mai ne, ba ruwana. Ya ƙara shafaɗa yana zakuɗa kafaɗarsa, lokaci ɗaya yana fesar da hayaƙin tabar da ya zuƙa, ya dumfari gate ɗin gidan. Sagir ya bi shi yana mai magiya cikin takaicinsa, ya waigo yana faɗin, malam dalla ka ƙara gaba. Haba, ni fa gidan kawai na buƙata ka kawo ni, kuma za ka iya ƙarawa gaba, bai dame ni ba. Ya faɗa kamar zai dake shi, Sagir ya kalle shi yana faɗin, amma ai har ƙofar shago na kaji ka ɗauko ni ko? Imran ya juya yana faɗin, kuma da ka gama biya min buƙata na ce you are free to go ko? Sagir ya yi kasake yana kallon sa har ya taka jikin gate ɗin ya yi knocking, sai gashi mai gida ya leƙo domin ganin wanda yake buga ƙofa. Hayaƙin tabar da Imran ya fesa mai ne ya fara mai maraba. Baya ya ja yana faɗin, bawan Allah, me hakan? Ya faɗa ya ƙare ma Imran kallo wanda ya tsaya ƙyam, hannunsa ɗaya cikin aljihunsa, ɗayan kuma riƙe da tabarsa yana busawa. Sai da ya lumshe ido ya buɗe, kana ya sakar wa mai gidan wani kallo kafin ya ce, Alasan Buhari yana ciki? Mai gida ya zaro ido jin sunan mai gidan, kai tsaye ya tsorata ganin yanayin Imran ɗin. Shi yasa yayi saurin cewa, eh eh eh, yana ciki. Bai riga ya fita ba. Imran ya ce, good, shiga ka ce mai yana da baƙo a waje. Da sauri mai gadin ya juya zai tafi, Imran ya ce, jimana. Cikin kaushin murya, jiki na rawa, ya juyo yana faɗin, na'am yallaɓai. Domin a tsorace yake, gani yayi kamar in yayi wani gardama Imran zai fito da wuƙa, domin kallonsa yake kamar wani ɗan daba, duk da yayi mishi kama da Yusuf saurayin ɗaya daga cikin yaran gidan nan, jikinsa bai saki ba. Sai da Imran ya busa hayakin tabarsa kana ya ce, in ya buƙaci sanin waye ka ce mai Imran Abubakar Malami ne, ƙanin Yusuf Abubakar Malami. Ya ƙara faɗa yana wani shafa gemunsa, lokaci ɗaya yana lailaye tabar hannunsa. Da gudu mai gadi ya juya yana faɗin, to yallaɓai. Sagir da ke gefe tagumi kawai yayi a ransa yana ta addu'ar Allah ya kauda fitina. Ya so ya kira ya Yusuf ya gaya mai ko zai iya wani abu, sai ya tuna lambarsa tana ƙaramar wayarsa, kuma ya manta da ita a gida saboda sauri. Mai gadi har falon gidan ya shiga daidai lokacin Alhaji Alhassan ya fito zai fita. Matarsa Hajiya Mero ta riko shi, mai gadi ya zube yana faɗin, Alhaji, kana da baƙo. Cikin mamaki ya ce, baƙo? Daga ina kenan? Mai gadi ya ƙasƙantar da kai yana faɗin, ya ce a ce maka Imran Abubakar Malami ne, ƙanin Yusuf.
Alhaji ya kalli Hajiya Mero cikin fushi ya ce, kin ji ko? Wannan ƙanin shashashen yaron can ne da Safiya ke ta kuka tun jiya kan na ce ba zan ba ta shi ba. Hajiya Mero ta karkace tana faɗin kadda ta kadarin yaron nan ƙaninsa da muka samu labari. Alhaji yana saba babbar rigarsa ya ce, shi mana bar na je shi ma na yi mai fata-fata kamar yadda na yi ma yayan nashi jiya. Ni ba ƙaramin mutum ba ne da ina ji ina gani zan haɗa jini na da dangin mahaukata da 'yan iska. Jakarsa ta briefcase ta miƙa mai tana mai Allah ya kiyaye. Ya fice yana faɗa, mai gadi daman tuni ya fice. Kada kai ta yi ta koma ciki tana ayyana abubuwa da dama a cikin al'amarin. Yana fitowa harabar gidan ya miƙa ma direbansa jakar yana faɗin ina yake. Mai gadi ya ce yana daga wajen gate Alhaji. Ƙaramin tsaki ya ja yana faɗin to ya shigo mana ko ni zan biyo sa ne. Ya faɗa da ɗan ƙarfi har ma Imran da Sagir sai da suka ji domin ya taho gab da gate ɗin ne. Balle ma Alhaji Alasan irin mutanen nan ne marasa magana cikin nutsuwa ga sakin murya. Mai gadi ya leƙo waje yana kallon Imran ya ce ya ce ka shigo yallaɓai. Murmushi Imran ya saki kafin ya saki taban hannunsa ta faɗi ƙasa ya sa ƙafa ya murje ta. Mai gadi ya wangale mai ƙaramar ƙofa ya shige. Sagir na ganin haka ya bi bayansa suna shiga harabar gidan suka haɗa ido da Alhaji Alasan wanda ke tsaye yana gyara babbar rigar jikinsa. Lokaci ɗaya yana ƙare ma Imran kallo daga sama har ƙasa. Shi kuwa gidan yake ƙare ma kallo a fili ya furta ni fa ba ganin ƙyale-ƙyalen gidanka ya kawo ni ba. Magana na zo mu yi kan abin da ya shafe mu Alhaji. Ya ƙara faɗa yana kafe shi da jajayen idanuwansa. Lokaci ɗaya ya zura hannu cikin aljihu ya ɗauko tabarsa ya kunna ta. Hayaƙi ya fara tashi. Alhaji Alasan da ke tsaye bai mamaki ba. Daman ya samu labari da dama kan Imran ɗin. A fusace ya tako zuwa gabansa yana faɗin kai wannan wani irin shashanci ne. Ka shigo gidana kana min shaye-shaye? Ya faɗa yana wani kumfar baki domin ba laifi Alhaji Alasan akwai faɗa. Ko tak Imran bai ce masa ba sai ma tabarsa da ya ƙara zuƙa ya daidaici fuskar Alhaji Alasan ya sakar mai hayaƙin da sai da ya yi baya cikin firgici yana kallon Imran wanda ya yi murmushi ya ɗaga mai gira yana faɗin ya aka yi. Ka tabbatar yanzu ba wani dogon surutu ya kawo ni ba. Me dalilinka na hana ‘yayana auren ‘yarka? Ya faɗa cikin tsira masa idanuwansa kamar yana bashi umarnin ya yi magana. Alhaji Alasan mamaki ya ƙara kama shi, Sagir kuwa yana gefe bai yi magana ba. Sai addu'a yake a ransa kada Alhaji Alasan ya faɗi wata magana kan gidansu ko mahaifinsu. Yanzu a yi mara daɗi kamar yadda kwanaki ya faru da abokinsa Kebi a shagonsa suna hira sai Imran ya zo wajensa. Ba ma da shi ake hirar ba, cikin labarin ne Kebi ya sako maganar wani mahaukaci. Su dai ba su yi aune ba sai haƙorin Kebi da jininsa suka gani a ƙasa. Imran ya naushe mai baki da sunan wai da abbansa yake kwatance. Faɗan da ya sa har hukuma ta shiga ciki shi ya yi ta ba ma Kebi haƙurin har ya haƙura. Amma da Imran ya ji cewa ya yi duk wanda ya ba ma Kebi haƙuri ya haƙura uwarsa sai ta ci uwa tai. Shi yasa yake ta tsoron kada hakan ta ƙara faruwa. Ya san Imran kamar yunwar cikinsa zai iya komai ga duk wanda ya aibata gidansu. Alhaji Alasan da ransa ya gama ɓaci ya fara faɗa da bambami yana faɗin an hana shi ɗin, nace an hana shi ɗin zaka aura masa ita ne ko ‘yarka ce? Ina ce ni na haife ta kuma ba wanda yake da iko da ita sai ni, ko uban wani ya haife min ita. Ya ƙara faɗa har kumfar miyau na biyo bakinsa. Imran da ke zuƙan tabarsa ya dakata yana kallon Alhaji Alasan kafin ya ce, amma dai uban da ka zaga ba namu uban ka zaga ba ko? Yadda yayi maganar ne yasa shakkarsa ta shiga Alhaji Alasan. Ya juya kai bai yi magana ba, murmushi ya saki kafin ya ce na gane, ba dogon turanci na ce kamun ba, malamin kimiyya da fasaha, dalilin ka kaɗai zaka faɗa min. Alhaji Alasan ya ce in ka ji dalilin sai kuma yaya? Na ce sai kuma yaya? Imran ya zakuɗa kafaɗa yana faɗin sai yaya kuwa, iyaka in dalilin bai mun ba na saka ka dole ka kira yayana ka bashi go ahead kan ya turo magabatansa. Zaro ido Alhaji Alasan yayi kafin ya ce ni in haɗa zuri'a da irin mahaukata uwa uba ga rashin asali da nasaba, gidanku ba tarbiyya ba kwaɓa, domin tun da kuka zo garin nan daga ku sai mahaifinku albarkar zaman a gidan ba ku samu ba, kuna zaune kara zube, sai ni saboda ba ni da tunani na ɗauki ‘yata na baku, ai sai kimata da mutunci na. Kafin ya ƙarasa, kai ihun da Imran ya kwatsa kenan lokacin da ya ɗaga hannunsa sai ya sauke ma Alhaji Alasan wani naushi Wanda inda ya same shi sai ya raunana, domin tabbas haƙoransa na gaba sai sun watse. Sai dai Sagir ya cece shi daga hakan, ya tare Imran da riƙo shi da ƙarfinsa yana faɗin, "Imran, ka bari dan Allah, kada ka taɓa shi dan Allah," yake faɗa yana riƙe shi da kyau, ganin yadda yake wani fusga, idanuwansa sun kala sun yi jajir, tuni jijiyoyin kansa suka ɗaga, haka yake sakin hucin baƙin ciki. Da hannu Sagir yake nuna Alhaji Alasan da yayi gefe. Tun hargagin Imran yana mai da numfashi, cikin muryarsa mai cike da amo yake faɗo, "Who is he da zai faɗi wata banzar magana kan gidanmu? Shi ɗin banza waye shi? Wallahi da ka bar ni da yanzu bakinsa ya cika da haƙoransa da jini. Kai har kana da bakin magana? Ka yi gaggawan bama yayana dama, in ba haka ba sai na fallasa ka a gaban iyalanka, ga sunan su ji su kuma fahimci wani irin uba ne Allah ya ba su." Ya ƙara faɗa yana nuna su Safiya da suka ji hayaniya. Kuka kawai take tunda ta ga Imran, duk da bata taɓa ganinsa, ta san sunan a bakin Yusuf, kuma daga maganarsa ta fahimci ko waye shi. Ƙanwarta Taslim tana ta lallashinta. Hajiya Mera kuwa mahaifiyarsu kallon Imran take, tana kuma kallon Alhaji Alhassan da tun da ya ji maganar Imran gabansa ya faɗi. Kar dai ya san sirrinsa na neman matan da yake yi. In ko haka ne ya shiga uku, gwara ya ba su auren Safiya da ya fallasa wannan sirrin wanda bayyanarsa zai yi sanadiyar ƙimarsa da darajarsa da mutuncinsa da kuma aikinsa da yake takama da shi. Yin wannan tunanin ya sa jikinsa na rawa ya matsa kusa da su Imran yana faɗin, "Kaga ba sai an kai ga haka ba. Ku turo magabatanku shikenan, tunda kun nace, ita ma ta nace sai shi." Ya faɗa yana wani fiki-fiki da ido na marasa gaskiya. Sagir sai da dariya ta kusa kama shi, Imran kuwa hannunsa ya fusge daga na Sagir, ya tura hannu a aljihunsa ya ɗauki kwalin tabarsa har ya ƙarar da ita. Saura ɗaya ya ɗauko ta ya jefar da kwalin, ya jawo makunni ya kunna ta, ya zuƙa ya fesar da hayaƙi, kana ya kalli Alhaji Alhassan da jajayen manyan idanuwansa ya ce, "Ka kira yayana ka sanar da shi yanzu yanzun nan." Ya ƙara faɗa cikin tsawa da sauri. Alhaji Alhassan ya ce, "Yanzu kuwa insha Allahu." Ya faɗa yana rawar baki. Imran bai saki fuska ba ya taka har gaban Safiya, bai taɓa ganin ta ba sai sau ɗaya da Yusuf ya taɓa nuna masa hotonta, duk da bai wani kalle ta sosai ba. Da jajayen idanuwansa ya ƙare mata kallo daga sama har ƙasa. Taslim kuwa bayan ta laɓe tana toshe hanci. Da ya lura da ita tsawa ya daka mata yana faɗin, "Ke!" Jiki na rawa ta ɗago kanta tana kallon shi cikin dakiya ya ce, "Ni sa'anki ne da kike gani na kina toshe hanci? Maza buɗe hancinki kafin ki tunzura ni na targaɗa ki yanzu a gaban iyayenki." Da sauri Taslim ta saki hancinta tana rawar jiki ta kankame bayan Safiya da kanta ke duke tana kuka. Hajiya Mira kuwa gumtai da bakinta bata yi magana ba, duk da ita ma warin tabar ta ishe ta, sai dai ba halin magana. Ganin yanayin Imran ɗin ya firgita ta, ta tabbata ko ita ba shakkarta zai yi ba, balle ma da ta ga shi kanshi Alhaji ya saduda. Safiya ya kalla kafin ya ce, "Stop crying, kin auri yayana kin gama, sai mun haɗu a gidanmu." Ya ƙara faɗa yana wani murmushi kafin ya zuƙi tabarsa ya fesa masa hayaƙi. Kana lokaci ɗaya ya juya yana wani taku ɗaya bayan ɗaya yana wani rangaji ya fice daga gidan. Sagir ya mara mai baya, mai gadi ya bi su da Allah ya kiyaye. Sai da Alhaji Alhassan ya ji tashin mashin ɗin Imran kana ya iya motsi. Juya yayi yana kallon su kafin ya fara bambamin kunya. "Tsayuwar me kuke yi ku kuma? Ai sai ku shiga cikin gida. Ke Safiya, ki kira shi yaron ki ce mai ya turo manyansa, tunda irin gidan da kika zaɓa ki rayuwa kenan, ke kika sani." Daga haka ya saba zaman babbar rigarsa ya nufi motarsa, direbansa ya buɗe mai bayan bakar Prado ɗinsa ya shige yana jin zufa na keto mai. Kafin direba ya shiga ɓangaren direba ya yi ribas ya yi hon, mai gadi ya wangale gate suka fice. Sai a lokacin Safiya ta juya cikin gida tana dariya. Da kuka Taslim ta mara mata baya, kana Hajiya Mero da jikinta ya gama yin sanyi da al'amarin da ta gani. Imran kuwa har ya maida Sagir bakin shagonsa bai ce mai kanzil ba sai da ya ajiye shi, kana Sagir ya kalle shi ya ce, "Mama tana ta cigiyarka." Imran ya yi murmushi kafin ya ce, "Ka ce mata zan shigo gobe." Daga haka ya ba ma mashin ɗin shi wuta ya wuce, ya bar Sagir da binsa da kallo har ya ɓace maganinsa. Bai koma shagon ba, ya nufi gidansu da ke jikin shagon nashi domin ya ɗauko wayarsa da littafansa ya shiga makaranta. Yana shigowa falon ya ci karo da Yusuf, sai washe baki yake cikin murna, ya sarƙe hannayensa yana faɗin, "Bro, Wai me kai ne? Yanzu Safiya ta kira ta ce abban ya ce na turo manya. I'm so surprised, mutumin da ya gama rantsuwan jiya jiyan nan ba zai taɓa bani auren ƴarsa ba, sai gashi yau da kanshi ya ce na turo manya na. Murmushin jin daɗi Imran ya saki ganin dariya a fuskar ɗan uwansa. Hannunsa ya zare kafin ya dafa kafaɗarsa yana faɗin, Imran kaifi ɗaya ne, yana cika duk abu da ya ce. So sai ka fara shirye-shirye, ka kusa zama ango, aƙalla bayan wasu shekaru za mu samu wata mace za ta ƙaru a cikin gidanmu. Yana gama faɗin haka ya sauke hannun shi ya wuce zuwa ɗakin shi. Ya turo ƙofa, Yusuf ya bi shi da kallon ƙauna da tausayin ɗan uwansa kafin ya girgiza kai yana faɗin, kana matuƙar burge ni Imran Abubakar Malami. Daga haka ya juya zuwa ɗakin Abba cikin farin ciki domin ya sanar da shi Allah ya yi zai aure wannan karan. A can garin Kaduna a cikin anguwar Sarki, wani tangameman gida na zamani, da misalin ƙarfe 8 na dare, wata 'yar matashiyar budurwa na gani wacce bata wuce shekara 20 a duniya ba. Doguwa ce sosai, ba ta da ƙiba, ƙirjinta kaɗai ne yake da tudu. Daga ƙasanta kuma ba wani abin kirki sai doguwar fuskarta, kalar fatarta baƙa ce amma ta samu hutu da jin daɗi. Ba ta da dogon hanci, sai dai kana ganinta za ka fahimci ta haɗa jinsi da Fulani, ko ta uwa ko ta uba. Tun bare ma yanayin tsawonta da idanuwanta masu ɗauke da gashin ido da kuma gashinta da ta tufke shi har ya sauko zuwa ga wuyanta. Sanye take da wata ƙaramar riga kamar shimi, doguwa, kanta ba ɗan kwali, sai faman loda kaya take cikin wata trolley bayan waɗanda ta gama ɗurawa a akwatuna huɗu, ga sunan a jere a saman ɗan madaidaicin gadonta. Har aka buɗe ƙofar aka shigo bata sani ba, sai da ta ji daga bayanta an ce, "Auta, wannan uban kayan duk na zuwa Kanan ne?" Muryar wani namiji ya faɗi hakan, da sauri ta waigo tana kallonsa, shi ma kamar ita yake, sai dai abun mamaki shi fari ne kuma ya fita dogon hanci da jikin maza saboda yana da ɗan ƙiba, amma da tsawon da yanayin komai iri ɗaya ne. Shekarunsu kuwa ba za su wuce 30 a duniya ba. Zurawa ta yi da gudu zuwa gare shi ta rungume shi tana faɗin, "Ya Bashir, yaushe ka zo?" Yana murmushi ya shafa kanta yana faɗin, "Autar Umma kenan, yanzu na shigo. Na zo kawo su Abidin ne, sun saka rigimar wajen Umma, yau za su kwana." Fuska ta taɓe kafin ta ce, "Ni fa ban gane musu ba ne, suna so su ƙwace min matsayina wajen Umma da Daɗi." Yana dariya ya ce, "Wani irin su ƙwace gwamnatin autar Umma da Daɗi, shalelan ya Bashir da Anti Hauwa." Tana jin wannan kirarin ta washe baki tana faɗi, "Shi yasa nake matuƙar son ka ya Bashir, zan yi kewarka in na tafi Kano." To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Gidanmu, mallakar Jamila Umar Jana.
Allah ya dare gari ya waye mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar